Ko kun san me ke sa inner cup yake saurin ci a jikin mota? Motocinmu na yanzu wanda suke front wheel drive. Yau zan ɗan yi tsokaci akan wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya, musamman masu hawa Honda da Toyota, Toyota Corolla, Matrix, Camry da dai sauransu. Mafi yawancin motocinmu da suke amfani da front wheel drive, ina nufin inner cup. Da mutum ya hau motar shi kwana ɗaya, kwana biyu, sai ka ji an ce inner cup ya ci, a je a sauya wani, musamman ma na Corolla da ke da mugun mugun tsada. Yanzu haka ina ga ya kusan 50,000 50,000 duk guda ɗaya. Da farko dai, me ake nufi da inner cup? Idan aka ce inner cup, ana nufin inner shaft a jikin mota, ko kuma in kira shi da sunan da ake kiran shi CV joint na ciki na wurin giya. Yana zuwa kala-kala, akwai mai zuwa da boris guda uku, akwai mai zuwa da boris guda shida, ya danganta da wani irin mota ne. Amma wanda ya fi yawan samun matsala a jikin mota shine wanda yake da boris guda uku. Idan kuma inner cup ya samu matsala a jikin mota, yana sa mota ta ringa vibrating. Kana cikin tafiya, idan ka kai irin 40 farkon tashin ka zuwa 45, za ga mota ya vibrating, yana kaɗawa girgirgirgir, gaba ɗaya motar zai ringa yin ba daɗi. Can kuma sai ya bari, daga baya kuma sai ka ji ya zo ya ci gaba. Can ka kai kamar 70 zuwa 80, sai ka kai irin 100 kafin kuma ya zo ya bari. Mafi yawancin mutane ba sa son vibrating na inner cup don baya daɗi. Idan kana tafiya da mota, zaka dinga jin yana vibrating. Abin da ke kawo saurin cin inner cup a jikin mota suna da yawa, musamman mu nan ƙasanmu na Najeriya. Za ka yawan ganin inner cup ana kawowa daga ƙasashen Turai. Ka ga shi nasu irin wanda muke siya mu sa direct Belgium, ka gan shi lafiya lau, duk amfani da aka yi da shi bai ci ba ko kaɗan. Amma mu kuma nan daga an sa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ga inner cup ya cinye. Ko kun san me dalili? Bari na faɗa muku wasu dalilai, ko in ce wasu abubuwa da muke yi wanda suke sa inner cup ɗin mota yake saurin mutuwa. Abu na farko shine, mafi yawancin mutanenmu da suke hawa automatic mota ko manual, mutum idan ya zo yana so ya faka motan shi, wani yakan iya yin tafiya ma kawai ya bar mota a cikin giya a maimakon parking. Ita motar ita za ta kasance ita giya nan da ka sa giya 1 ko kuma park in automatic ne, ita ce za ta riƙe motan. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke sa mota take saurin cin inner cup. Ita mota an yi designing nata ne da handbrake. Shi wannan handbrake ɗin, aikin shi shine a duk lokacin da ka tsaya da mota, ka sa shi ya riƙe mota, ba wai ka sa giya ko park ya riƙe mota ba. Me yasa na ce haka? Akwai wani ɗabi'a da ake koya ma mutane a lokacin da kake koyon mota, inda har a makarantar da ake koyon mota ka koyi mota, idan automatic ne ko manual, a duk lokacin da zaka zo faka motar nan, za a ce maka kafin ka faka ta, kafin ka bar motar, ka tabbatar da cewa ka sa ta a neutral idan automatic ne, idan manual ne kuma ka fitar da ita a cikin giya, sannan ka sa handbrake ka riƙe motan kafin daga baya ka ƙara sa giya. Idan automatic ne kuma, akan ce ka sa ta a neutral kafin ka sa park. Idan ka sa ta a neutral, sannan ka ja handbrake. Bayan ka ja handbrake ɗin, sannan ka zo ka tura ta a park. A yayin da ka ja handbrake ɗin nan, zai kasance nauyin motan, ko da ka faka ta a gangara ne ko normal space ne, nauyin motan zai kasance a jikin kafan baya, ma'ana handbrake shi zai riƙe motan. Giyan zai kasance a free, nauyin ba zai kasance a jikin inner cup ba, ko kuma in ce a jikin gearbox ɗin ba. Idan ya kasance kana faka motan ka, kana yawan barin nauyin motan a jikin gearbox, to nauyin nan na motan nan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa inner cup yana saurin cinyewa. Sai abu na biyu da yake sa inner cup yana saurin cinyewa a jikin mota shine amfani da shaft hose mara kyau. Mafi yawanci mutane idan za a canza maka shaft hose, ba amfani da original shaft hose ko Belgium. Saboda me? Saboda yana da tsada. Sanadiyan wannan tsadar nashi yake sawa wasu ba sa amfani da shi. Sai ga an sa shaft hose wanda kana tafiya da mota, grease ɗin da aka sa cikin inner cup yana splash, yana fita a hankali a hankali.
Idan ka shiga ƙarƙashin motan ka, za ka grease yana lalata jikin bodin mota ko jikin gearbox. Duk grease da yake jikin inner cup ɗin nan zai ringa bi a hankali a hankali yana fita ta wurin da ake ɗaure clip. Ko ya aka ɗaure clip ɗin nan kuma, sai kaga grease ɗin nan ya fita, saboda wannan shaft hose ɗin ba mai kyau bane, roban shi bai da ƙarfin da zai riƙe grease ɗin nan ya hana shi fita. Sai abu na uku shine grease ɗin da muke amfani da shi. Shi inner cup yana son grease wanda zai kasance light grease, wanda idan aka tada mota, ana amfani da mota, grease ɗin zai kasance zai narke ya zama kamar oil a jikin inner cup, yana zagayawa a ciki, yana ba ma inner cup ɗin daman yawo a ciki yadda ya kamata. Mafi yawancin grease ɗin da muke amfani da shi a Najeriya nan, hatta da light grease ɗin ma, ba ainihin mai kyau ɗin bane. Dalilin da yasa na ce haka, idan ka ga light grease wanda yake biyo inner cup, yana zuwa da inner cup, zaka ga it is very light, za ga kauri ne ya fi engine oil sosai, amma ba wai light ba. So mu kuma namu light grease ɗin za ga yana da kauri sosai, baya tsinkewa kamar ainihin normal light grease da su suke amfani da shi a can. Wannan ma na ɗaya daga cikin abin da ke kawo saurin mutuwan inner cup, saboda a lokacin da aka sa grease a cikin inner cup, grease ɗin yakan koma gefe ya bar inner cup ɗin shi kaɗai yana aiki ƙarfe da ƙarfe, bolts ɗin yana aiki ƙarfe da ƙarfe tsakanin shi da inner cup. Shi ma wannan na ɗaya daga cikin abin da yake saurin kawo mutuwar inner cup a jikin mota. So yana da kyau duk lokacin da za ka yi aiki a jikin inner cup, ka nemo light grease, light grease ɗin ma mai kyau. Wasu ma sukan je sau irin wannan Belgian grease da ake amfani da shi wanda yake biyo mota, don ya sauƙaƙa musu, don kada inner cup ɗin ya ringa mutuwa. Sai abu na gaba, kuma zan iya cewa na ƙarshe, saboda na ga lokaci ya fara yin nisa, shine tightening clip. Clip ɗin da za a sa a ɗaure shaft hose, shi ma idan ba a yi amfani da mai kyau ba, yana ɗaya daga cikin abin da ke sa inner cup yake saurin mutuwa. Yana da kyau idan mutum zai yi aikin inner cup ya samu clip mai ƙarfi mai kyau ya saya ya saka, ko in ce ya ɗaura, don idan bai ɗauru ba, abin zai ringa yin splash yana fita, sanadiyan hakan kuma zai lalace. Allah ya sa mu dace. Naku ne Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Sai kun ji mu wani lokaci.